Assalamu alaikum. A bidiyo na yau za mu yi magana kan yadda ake sa reference a Overleaf. Idan za ka sa reference, abu na farko da za ka yi fara yi shine za ka yi creating new file wanda za ka sa mishi duk wani suna ka ga dama. Zan sa nawa ref. Sai dai kawai extension ɗin nashi ya zamanto .bib, wato bib. Duk wani reference ɗinka da za ka je ka ɗauko a cikin wannan file za ka aje shi. Yanzu bari mu je mu ɗauko reference ɗin kafin ya kawo. Don ga paper na riga na buɗe, ka zo wurin site, akwai reference kala-kala. Shi Overleaf reference ɗin da yake amfani da shi shine BibTeX. So za ka yi selecting BibTeX sai ka yi copying. To kun ga gashi yanzu a nan cikin ref.bib ɗin namu za mu sa reference. A nan farko za ka iya canza sunan da ke nan saboda ka sa abin da za ka iya tunawa. Zan sa nawa article 1. Za ku ga dalilin da ya sa muka canza sunan nan gaba. Idan ka dawo cikin main.text ɗinka, abin da za ka yi shine kana buƙatar ka yi importing package ɗin da za ka yi amfani da shi, ka shigo da package ɗin a cikin wannan file ɗin naka. Yadda za ka yi shine za ka ce user package, use package, sorry, gashi wannan za ka ɗauka. Akwai wanda curly bracket kawai yake da, akwai wanda yana da square bracket da curly bracket. Wanda yake da curly bracket shi za ka yi amfani da shi. A cikin square bracket ɗinka za ka sa style ɗin reference ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Za mu yi amfani da APA. Gashi nan style equals to APA, sai comma, za mu sa back end equals to biber, B I B E R. To mun gama da wannan. Na a cikin curly bracket ɗin namu kuma za mu rubuta biblatex. Gashi nan biblatex. Sannan sai za mu shigo da, za mu ba da alama inda wani file za a je a ɗauka reference ɗin wannan ref.bib ɗin kenan. Za mu sa add, gashi add bib resources, kuma gashi ya kawo mana. A cikin nan za mu rubuta sunan file ɗinmu inda reference ɗin yake, ref.bib. To gashi. Abu na gaba shine muna son ya kawo mana list ɗin reference ɗinmu daga ƙarshe idan ƙarshen aikinmu. Za mu zo nan inda aka sa end document daga ƙarshe, sai mu ƙara da print, gashi print bibliography za mu sa shi. Yanzu sai citation kuma cikin aikinmu. Yanzu a ce alal misali za mu zo nan ciki, misal this paper explained the above. To yanzu a ce muna son mu sa citation ɗin ma'ana. Abinda za mu yi shine za mu sa parent site, parent site gashi nan a nan. Za mu ɗauki wannan wanda curly bracket kawai yake da. A nan ciki nan za mu rubuta sunan da muka ba reference ɗin ma'ana. In kun tuna da na canza na sa nawa article 1, gashi nan ya kawo mana suggestion, sai ka sa article 1. Yanzu bari mu recompile mu ga aikin mu. Kun ga yanzu gashi nan, bari mu ƙara mishi girma. Kun ga gashi ya kawo mana citation ɗin ma'ana, sannan kuma ga list ɗin reference ɗin. Kun ga haka haka za ku yi reference a Overleaf. A bidiyo na gaba za mu yi magana yadda za ka sa table a cikin Overleaf.
Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, kuma ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.